Shekarun baya-bayan nan an ga wani sauyi ko sabon salo a tsarin fina-finan Kannywood, wato shirye-shiryen dogon zango ko series. Asali yadda aka sani akan yi fim a kasa shi gida ɗaya ko biyu, wani lokaci zuwa uku. Sai ga shi masu shirya fina-finai sun ɓullo da wani salo na yin fim wadda zai kwashe wata da watanni ana nuna shi. Duk mako akan saki sabon ɓangare ko kuma episode, sannan akan raba fina-finan ne zango-zango. Wannan salo ya yi matuƙar samun karɓuwa tsakanin masu kallo. Zai yi wahala ka ga taron mata har ma da maza, musamman matasa Hausawa, ba ka ji an ambato shirin Gidan Badamasi ba ko Daɗin Kowa ko Labarina ba. Ana iya cewa ma yadda mutane ke ambaton taurarin waɗannan shirye-shiryen kai ka rantse 'yan uwansu ne ko abokansu. Har sabbin karin magana aka samar daga fina-finai a maganganun mutane na yau da kullum saboda tasirin da suka yi. Sai ka ji an ce wani talauci kamar gamayye, ko a ce kar dai ka zama mayaudari fa irin na Mahmud ɗin Sumayya. Hakan ma a shafukan sada zumunta. Wannan na nuni yadda masu kallo ke nishaɗantuwa da samun natsuwa yayin kallon fina-finai. An san cewa duk wani abun da ya samu karɓuwa irin wannan dole ne akwai mutane a bayan fage suke ɗaga wajen ganin ya yi fice. Salisu T. Balarabe, shirin Daɗin Kowa da shirin Kwana 90. Salisu T. Balarabe shine jagoran shirye-shiryen Daɗin Kowa da Kwana 90 da ake nuna a tashar Arewa 24 da ke tauraron ɗan Adam. Akan nuna sabon shirin Daɗin Kowa duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare, Kwana 90 kuma a ranar Lahadi da ƙarfe 8 na dare. Shine shugaban kamfanin Accused Media mai shirya fina-finai. Salisu ya yi karatu mai zurfi a ɓangaren shirya fim, sannan yana da ƙwarewa a aikin jarida da kuma rubutu da harkar kwamfuta. Ya taɓa riƙe muƙamin mataimakin shugaban ƙungiyar masu tace hoto ta Arewa GEF, sannan ya yi sakataren ƙungiyar masu tace hoto ta IMPEC. Ya karɓa lambobin yabo a gida Najeriya da kuma waje. Salisu ya shirya fina-finai da dama a Kannywood kamar Taron Dangi da Gantali da Zo Mu Ji da Halimatu Sadiya da Sansanin Taurari da sauransu. Kuma duk waɗannan ba fina-finai ne na dogon zango ba. Ya ce ya fara haska shirin Daɗin Kowa ne a shekarar 2014, kuma shirin ne da ke hasko zamantakewa ta yau da kullum a rayuwar al'ummar Najeriya, musamman arewacin ƙasar masu ƙaramin ƙarfi. Wannan shiri an tsara shi ne don ya duba yadda masu ƙaramin ƙarfi ke rayuwa a arewacin Najeriya ba tare da an duba bambancin yare ko kabila ko addini ba, a cewar Salisu. Shi ya sa ma idan aka duba shirin ba kasafai ake nuna birni ba, kusan komai a ƙauye ake nunawa, in ji shi. Shirin na duba al'amuran da suka fi damun al'umma kamar ta'addanci da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da zaman aure da almajiranci da talauci da cin hanci da rashawa da garkuwa da mutane don kuɗin fansa da sauransu. Kawo yanzu shirin Daɗin Kowa na da episode sama da 250 idan aka haɗa da ɓangarorin shirin da suka haɗa da Daɗin Kowa da Daɗin Kowa Sabon Salo,
Daɗin Kowa Wasa Farin Kirki,
da Daɗin Kowa Wasa Farin Ƙirji. Salisu T. Balarabe ya ce an ƙirƙiri shirin Kwana 90 ne musamman don duba matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya. Mutane da dama sukan yi tunanin shirin siyasa ne kawai, amma asalin abin da shirin ke nunawa shine yadda cin hanci da rashawa ya yi katutu. Kuma a nazarin da aka yi sai muka ga wannan matsalan ya fi yawa a ɓangaren wutar lantarki da ilimi da kiwon lafiya. Sai muka ƙoƙari samar da mafita ta hanyar ƙirƙirar labarai da ke cikin wannan shirin, a cewarsa.
Falalu Ɗorayi, shirin Gidan Badamasi. Falalu Abubakar Ɗorayi shi ne shugaban kamfanin Ɗorayi Film and Distribution Limited da ke shirin fim ɗin Gidan Badamasi a tashar nan na tauraron ɗan Adam ta Arewa 24 a duk ranar Alhamis. Falalu ya fara harkar fim ne a shekarar 1997 bayan ya kammala karatun sakandare. Ɗorayi na ɗaya daga cikin manyan masu shirya fina-finai a Kannywood. Wasu lokuta ma yakan ba da umarni sannan yakan fitowa a wasan.
A shekarar 2019 ne ya fara bayar da umarni kuma ya fara fitowa a fim mai dogon zango na Gidan Badamasi. Gidan Badamasi dai a iya ce shiri ne na barkwanci wadda ke nuni iyalan wani mai dukiya, Alhaji Badamasi, mai tarin 'ya'ya. Shirin Gidan Badamasi ya hasko rayuwar wannan 'ya'yan nasa da ke da mabambantan halayya, amma dukansu ke da buri guda: mahaifinsu ya rasu su gaji ɗumbin dukiya da ya tara. Falalu Ɗorayi ya ce ya ƙirƙiri shirin Gidan Badamasi ne saboda yadda ya gani aka yi wa ɓangaren barkwanci a masana'antar Kannywood riƙon sakainar kashi. A baya fina-finai na sun fi mayar da hankali kan zamantakewa da laifuka, sai na ga ɓangaren barkwanci kuwa sai a ce an naɗi fim a 'yan kwanaki, shi yasa na sauya alaƙata, in ji Falalu. Wannan sauyi da ya yi ya haifar da fina-finan barkwanci kamar Ibro Ɗan Fulani da Hoti Ho da Ibro Ɗan Magori na Mamajo da sauransu, wadda duk shi ne ya shirya su. Falalu ya ce shi ne ya sa ko da aka gayyace ni in fara shirya fim mai dogon zango, kawai na tsunduma ɓangaren barkwanci kuma na samar da Gidan Badamasi don na fi yarda da irinsu. Ya ce yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sauya alaƙar fina-finan Ibro da aka fi sani a baya da Chamama. Falalu marubuci ne kuma ya ce ya shirya fina-finai sama da 100 kawo yanzu. Hakan kuma ya lashe lambar yabo ta mai ba da umarni da ya fi kowane ƙwarewa aƙalla sau biyar. Falalu ya sha haɗa kai da manyan hukumomi wajen shirya fina-finai kamar hukumar UNICEF don wayar da kan al'umma a arewacin Najeriya kan matsalolin shayarwa da yin bahaya a bainar jama'a da cutar shan inna da sauransu. Aminu Saira, shirin Labarina. Aminu Muhammad Ahmed, wanda aka fi sani da Aminu Saira, shahararren mai ba da umarni ne kuma mai shirya fina-finai ne a Kannywood. Aminu ne shugaban kamfanin Saira Movies kuma shi ne jagoran shirin Labarina da ake nuna a tashar Arewa 24 duk ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare. Ya fara bayar da umarni ne a Kannywood a shekarar 2006 da fim ɗinsa mai suna Musnadi. Ya rubuta kuma ya bayar da umarni fina-finai da dama kamar Jamila da Jamilu da Ashabul Kahfi da Ga Duhu Ga Haske da Maryam Diana da Dare da Yawa da Rai da Rai Dai da sauransu. Aminu ɗan uwa ne ga mawaƙi Misbahu M. Ahmad da Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa. Aminu ya samu lambobin yabo da dama a harkar shirya fim, inda a shekarar 2014 ya lashe lambar yabo na bayar da umarni na Jurors Choice Award. Saira ya bayyana cewa ya fara shirin Labarina bayan da ya yi la'akari da yadda hankalin masu bibiyar fina-finan Hausa ya fara karkata kan shirye-shiryen dogon zango na Indiya da Turkiyya da Koriya. Sai na fahimci idan ba mu tashi tsaye na ƙirƙira wani abu makamancin wannan fina-finan ba, za a bar mu a baya. A lokacin ne na zauna da abokan aikina Nazifi Asnani muka fara aikin kan Labarina, a cewar Saira. Ya bayyana cewa burina shine na fitar sakonnin juriya da haƙuri da kai zuciya nesa da illar nuna zalama a wannan shiri. Aminu Saira ya ce yana alfahari da karɓuwa da shirin Labarina ya samu sosai, duk da cewa ya ƙunshi soyayya, amma sai ga manyan mutane maza daga kowane ɓangare suna bibiyar shirin. Aminu Saira na ɗaya daga cikin masu ba da umarni mafi tsada a Kannywood. A shekarar 2016 ne ma aka bayyana Aminu Saira a matsayin mai ba da umarni ya fi kowanne a masana'antar. Sun faɗi hakan ne a hirar da suka yi da BBC. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.